أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka, insha Allahu ta'ala. Za mu ɗan yi tsokaci ne akan maudu'i da muka ɗauko karatu a kansa mai taken ƙauracewa 'yan bidi'a aƙidanmu ne. Mun yi karatu na farko, insha Allahu ta'ala. Za mu yi zama na biyu akan matsalan a yau. Muka masa take da ƙauracewa 'yan bidi'a aƙidanmu ne. Malaman ƙungiya, ku ji tsoron Allah. Bisa maganganu magabata da yadda malaman sunna na baya suka rayu, ba sa kusantan 'yan bidi'a kuma ba sa mu'amala da su. Da wannan yasa insha Allah ta'ala za mu yi ishara domin tunatar da junanmu saboda addinin nasiha. Addini nasiha ne, wanda ya manta a tuna masa, wanda bai sani ba a sanar da shi. Ba laifi ba ne ahalus sunna ya yi kuskure ko ya samu zamiya akan wani abu. Laifin shine ya yi kuskure ya kuma ƙi yarda akan kuskuren da ya a matsayin kuskure ne. Saboda haka hijranu ahalil bida'i min aqidatina, ƙauracewa 'yan bid'a, nisantansu, rashin rungumansu, rashin tarayya da su, rashin zama da su, rashin ganin bidiyo na malamin ahalus sunna tare da su, ƙauracewa ɗaukan hoto tare da su, nisanta kanka tare da su, wannan babu shakka aƙida ne na ahlus sunnati wal jama'a. Imam al-Barbahari rahimahullah ya yi ishara mai kyau akan wannan a cikin littafinsa na Sharhu Sunna, wanda Imam al-Barbahari rahimahullah ya rasu tun hijira tana shekara ta wato ainihin 329. A yanzu haka yana neman kusan shekara 1100 da wasu abubuwa da rasuwansa. A cikin wannan littafi na Sharhu Sunna ya kawo maganan Dawud bin Hind da yake faɗa, yake cewa auha Allahu tabaraka wa ta'ala ila Musa ibn Imran. Hakika Allah maɗaukakin sarki ya yi wahayi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce masa la tujalis ahalal bida'i, kada ka zauna tare da ‘yan bid'a ya kai Annabi Musa. Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusul. Shi yasa muke gargaɗi wa malaman mu su daina zama da malamai ‘yan ɗariƙa, musamman lokacin da suka haɗu a lokacin aikin haji. Su daina ɗaukan hotuna da su, su daina yin videos da su. Saboda Allah ya hana Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zauna tare da ‘yan bid'a. Ya ce la tujalis ahlal bida'i, kada ku zauna tare da, kada ka kuskura Annabi Musa ka zauna tare da ɗan bid'a. Allah ya faɗi wannan wa Annabi Musa. Annabi Musa yana cikin annabawa ulul azmi minar rusul. Allah ya faɗa tilka rusul faddalna ba'duhum ala ba'd minhum man kallama Allah. Annabi Musa kenan, wa kallama Allah Musa taklima. Wa idha akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Annabi Musa alaihi salatu wassalam annabi ne cikin annabawan Allah, amma Allah yake masa gargaɗi. Ga karatun nan a cikin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari. Sharhu Sunna na Imamul Barbahari wanda ya rasu shekara ta 329. Yace auhallahu Tabaraka wa ta'ala ila Musa ibn Imran. Allah ya yi wahayi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya gaya masa: la tujalis ahlal bida'i, kada ka kuskura ka zauna tare da 'yan biɗa. Ya kai Annabi Musa, ɗan biɗa babu kai babu shi, ya kai Annabi Musa. Saboda haka shugabannin malaman ƙungiya, muna tura nasiha zuwa gare ku, babu ku babu malaman biɗa. La tujalisu ahlal biɗa, kada ku zauna tare da malamai 'yan biɗa. Yace fa in.